Ni da yayana, babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Kaftin Habu ya ce, hakanan za ka daure ka fito, domin tun safe su Sale ke bincike a gurin, kuma ɗazu mun yi waya da shi ya ce akwai tabbacin mutanen nan a gurin suke, saboda haka kaga zuwan kana da amfani, domin ka fi mu dabaru masu kyau. Ya ce, Allah ya nufe ni da zuwa. Yanzu ina idar da sallar isha zan shigo barrack ɗin. Kaftin Habu ya ce, to shi kenan, a huta gajiya da kyau. Ko mai za ka yi, ka yi kafin ka fito, domin kar kasala ta sanya ka kasa aiki. Cikin shaƙiyanci yake masa magana. Sadam ya ce, ok, wato ka fassara magana ta da wata manufa ko? Habu ya ce, no, kawai dai na faɗi haka ne. Dariya suka yi dukkaninsu kafin su kashe wayar a tare. A hankali ta turo ƙofar ta shigo ɗakin, bakinta ɗauke da sallama. Ya ɗaga kai a nutse yana kallonta. Zumbura baki ta yi, ta wuce zugudum-zugudum za ta shige masa ɗaki. Ya ce, ke, meye haka? Za ki wuce mutane ki shiga ɗaki? Wani abu kika ajiye a ciki ko me? Ja ta yi ta tsaya ta yi kicin-kicin da fuska. Har yanzu haushinsa take ji kan maganar da ya yi zai auri Amina. Ya ɓata rai sosai ya ce, wai shin wannan fisge-fisgen da kike yi na meye? Na lura da ke tun muna hanya kike wani cin kunu. Wa za ki nuna wa miskilanci? Shiru ta yi, kanta a ƙasa. Tsaki ya ja ya ɗauke kansa. Ɗakin ta shiga ta zauna gefen gado. Ƙwalla ta cika mata ido. Haka kawai da ta kalle shi sai ta ji haushinsa. Idan ta tuno da maganarsa. Ya shigo ɗakin yana tattara hannun riga. Toilet ya nufa domin ɗaura alwala, ya fito a nutse ya wuce ta. Masallaci ya nufa domin yin sallah. Sayyada da ƙyar ta miƙe ta je ta ɗaura alwala ta fito. Sallah ta tayar, ta zauna kan daddumar tana lazimi. Tana jin kiran sallar isha sai ta miƙe ta gabatar da tata. Zama ta yi kan daddumar. Bayan ta idar da sallar tana jiran shigowar shi. Ko da ya shigo, ya ganta a zaune. Bai ce komai ba ya nufi wardrobe ɗin shi. Kayan shi ya soma cirowa yana kimtsa jikinsa. Sayyada ganin yana sanya kayan aiki sai gabanta ya faɗi. Da alama aiki zai fita. Kallon bayansa take yi babu ƙiftawa. Jikinsa ya bashi ana kallonsa. Yana juyowa suka haɗa ido, ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa. Girgiza kai ya yi, ya ci gaba da shirinsa. Ta miƙe, jikinta a sanyaye za ta fita ya ce, ke, ina za ki je da daddaren nan? A hankali ta ce, zan koma sashen mama ne. Ya ce, a'a, ki yi zamanki a naki gurin. Ni zan fita, idan ma ni ne ba kya son gani. Ta ce, a'a, ni dai gwara ka bar ni na je can na zauna. Abin da ma aiki za ka tafi? Ya ce, eh, aiki zan tafi yanzu. Idan ban dawo ba, kar ki damu. Da safe ma haɗu. Ta ce, shi ne kuma kake cewa na zauna ni kaɗai? Ya ce, ina da dalili ai, yanzu kika tafi sashen mama kika zauna. Shi kenan Suleiman zai zo ya sa ki a gaba ku yi ta shirme. Da mamaki take kallonsa. Sam bata ji daɗin wannan maganar tasa ba. Duk da take yarinya mai ƙarancin shekaru, ta fahimci tamkar Sadam ɗin na zargin su ne. Sai ranta ya ɓace ta ce, wai ya Sadam, me kake nufi ne? Kar fa ka manta Suleiman dai ɗan uwana ne. Kusancin da ke tsakaninka da shi ya fi wanda muke da shi. Me zai sanya ka dinga zargin wani abu zai shiga tsakanina da shi? Gaskiya ni na gaji. Ya ce, ke, ni za ki kawo wa maganar banza da wofi? Ni za ki nuna wa cewar Suleiman ɗan uwana ne? Na ce ba za ki koma sashen ba sai me? Idan Sule ke aurenki sai ki koma na gani. ‘Yar ƙauye kawai wacce ba ta da wayo. Sayyada ta fashe da kuka. Ta tsani ya kira ta da ‘yar ƙauye. Shin wai me take yi ne na ƙauyanci da kullum yake kiranta da wannan sunan? Cikin kuka ta ce, wallahi ba zan zauna a ɗaki ni ɗaya ba. Sai ka ce mayya. Idan ka fita, sai na fita. Kuma maganar 'yar ƙauye da kake kira na da shi.
Ai duk tushenmu ɗaya da kai. Mari ya kai mata a fusace, ta matsa gefe tana mazurai, hannunta akan kumatunta. Kallonsa take yi cike da tsoro da mamaki. Yana huci ya ce, "Ba a nuna ni da yatsa, Sayyada, duk rashin kunyar da kike min, kawai ina saurara miki ne. Yanzu ma kina so ki zage ni akan Suleiman ko?" Girgiza kai ta yi tana zubar da hawaye. Ya ce, "To in kuma cewa ga yanda za a yi ki nuna ba haka ba, ranki zai ɓaci. Da ban yi niyyar rufe ki ba, amma yanzu furucin da kika yi ya sanya na ji gwara kawai na rufe ki na huta. A yanda kike kidahuma, za ki iya janyo min Suleiman ɗin nan ki cuci mutane." Kuka take yi tana ba shi haƙuri. Ya yi mata banza ya ci gaba da shirinsa. Ransa duk ya ɓaci da halin Sayyada. Kullum yana so ya nuna mata cewar ta kiyaye da Suleiman, ba sa'anta ba ne. Yana so ya nuna mata illolin Sule a tare da ita. Tana kaucewa. Shi ba zai fito fili ya faɗa mata waye Suleiman ba, saboda ɗan uwansa ne. Tilas ya rufe asirinsa. Amma ita saboda tsabar ta raina shi, ta ƙi ɗaukar maganar shi, sai ya fara hukunta ta sannan za ta kiyaye. Ƙafafunsa ta riƙe tana kuka. "Don girman Allah ya Sadam, kar ka rufe ni a ɗaki. Don Allah ka yi haƙuri, ka ji ko?" Ya ce, "Sayyada, taurin kanki ya yi yawa. Ban isa in faɗa miki magana ɗaya ki ɗauka ba. Komai na yi miki, ke ce kika jawo. Kina nuna min da cewar ni ban isa in faɗi magana ki ɗauka ba, sai ta Sule. Shin wai Suleiman ke aurenki ko Sadam?" Cikin tsawa ya faɗi maganar. Tana kuka ta ce, "Kai ne ke aurena ba Suleiman ba." Ya ce, "Amma shi ne kike fifita shi a kaina?" "Ba na fifita yayi Suleiman a kanka, yayi Sadam. Ina yi maka kara ne, kasancewarsa a matsayin ɗan uwanka na jini, ni ma ɗan uwana." Ya ce, "To ba na son wannan karar, daga yau na soke ta. Babu ruwanki da Suleiman." Ta ce, "To insha Allahu." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Cika min ƙafafu malama." Da sauri ta cika shi, ta miƙe tsaye tana goge hawayenta. Agogo ya ɗaura, fuska a murtuke ya ɗauko hularsa ya kafa a kansa. Ya ɗauki wani farin gilashi ya sanya, kanan ya kama hanyar fita. Bayansa ta bi, ta riƙunƙume, tana kuka. Ya juyo da ita suna fuskantar juna. Fuskar ta ya tsira wa ido yana kallo, ta dinga hawaye tana kallonsa. A hankali ya ce, "Goge hawayen." Ta sanya bayan hannunta ta goge, idanunta duk sun yi ja. Sai da ya tabbatar da ta samu natsuwa sannan ya ɗora bakinsa saman goshinta, ya manna mata kiss. Ajiyar zuciya ta sauke. Ya kalle ta cikin matsewa ya ce, "Ni zan fita aiki, domin kar in tafi da haƙƙinki. Nake so ki faɗa min, shin kina buƙata ko kuwa?" Sam ta manta wannan ɓangaren. Ta ce, "Yaya Sadam, ban gane me kake nufi ba. Ni ba ni da haƙƙi a kanka ai." Hararta yayi ya ce, "Kin manta abin nan mai daɗi da muka yi a Dabi? Har kika dinga ihu, kina yakushina?" Sayyada ta ji tamkar ƙasa ta tsage ta faɗa ciki. Haka ta ji bala'in kunya ya kama ta. Ta rintsa ido tana jin kunyar haɗa ido da shi ta ce, "Ni ba na buƙatar komai wallahi." Ya ce, "Ai ba wani abu ba ne dama. Dan dai kar in tafi da haƙƙinki ne ya sa na yi magana." "Ok, ni ma ba na buƙata ai." Ya faɗa yana mai tsirawa ƙaramin bakinta ido. So yake ya tsotsi bakin, gashi ya yi suɓutar baki ya ce baya buƙata. Ta ce, "Ni wallahi kunya nake ji, mu je kawai." Girgiza kansa ya yi, yana mai rissunar da ƙwayar idonsa cikin nata. Kallon juna suke yi. Sayyada ta soma jin kasala na kama ta. Kafin ta ankara, ta ji ya tallabo fuskarta. Leɓunanta ya fara tsotsa, kafin ya samu damar shigar da bakinsa cikin nata. Ya fara tsotsa tamkar wani mahaukaci. Haka yake yi zafi-zafi. Ya dinga tsotsar harshenta da leɓunanta. Sai da ya ga tana neman faɗuwa sannan ya sake ta. Nan ma sai da ya riƙe mata hannu, domin taga-taga ta yi za ta faɗi.
Ajiyar zuciya kawai suke saukewa ita da shi. Sai da suka samu natsuwa sannan ya kama hannunta suka fita. Har bakin motar shi ya je da ita. Tana tsaye ya buɗe ya shiga. Ya zauna ya kalle ta a nutse ya ce, "Idan kin shiga ki faɗa wa mama na tafi aikin dare. Saboda jama'ar da ke sashen ya sa ban shigo ba." Kai kurum ta iya ɗagawa. Ya kunna motar ya sake kallonta a karo na biyu ya ce, "Ya dai?" Girgiza kai ta yi, alamun babu komai. Ya ce, "To ni na tafi, idan kuma in an kashe ni, za ki min takaba ko?" Ihu ta kurma. Ta zura hannu cikin motar. Key ɗin motar ta ciro tana haki. Sam bata san ma sanda ta aikata haka ba. Kallonsa take tamkar yau ta fara ganinsa. Bakinta sai rawa yake, ta ma rasa me za ta ce masa. Dariya kawai yake mata, ya miƙo hannunsa ta tagar motar yana faɗin, "Malama, ba ni key ɗina." Ƙi ta yi, ya ce, "Saboda na ce za ki yi min takaba, shi ne kika cire min key?" Sai hawaye sha ya soma zuba a fuskarta. Tana kuka take faɗin, "Allah na rantse ba za ka je ba. Tun da ka faɗi wannan maganar, jikina ya yi sanyi." Kuka take tana bubbuga ƙafafu, wai ba zai tafi ba. Shan kunu yayi ya ce, "Wai ke ina wasa da ke ne? Ki bani key ɗina ko kuma yanzu ranki ya ɓaci." Ta goge hawayen da ke zuba tana maƙala kafaɗa ta ce, "Allah na rantse ba za ka je ba." Ya ce, "Ashe kuwa za ki yi kafara, yarinya." Motar ya buɗe ya fito, ita kuma ta ruga a guje za ta shiga sashen mama. Taku 5 ba ta yi ba, ya cafko ta. Ya yi daidai da shigowar motar Suleiman cikin gidan, wanda duk abin da ya faru a kan idonsa ne. Ganin motar Suleiman ta shigo gidan, ya sanya Sadam ƙara rungume ta a jikinsa. Yana ƙoƙarin ƙwatar key ɗin daga hannunta. Ita kuma sai zillewa take yi, tana ɓoye hannunta a bayanta. Suleiman da ƙyar ya yi fakin ɗin motar shi. Ganin abin da ke faruwa, ya yi mugun ɗaga masa hankali. Sayyada ce suke wasan soyayya da Sadam? Wani irin gumi ya shiga zubo masa. Ya buɗe mota ya fito, tamkar zai kifa saboda sauri da zafin nama. Ya zo ya wuce su fu. Sadam ya bi shi da kallo, wanda lokaci guda ya karanto abin da ke fuskar shi. Kishi da baƙin ciki ne muraran yake nunawa. Nan ya sake tabbatarwa da kansa cewar abin da yake zargi gaskiya ne. Suleiman ɗan uwan shi na son matar auren shi. Sayyada kuwa ganin wucewar Suleiman ɗin ya sanya kunya ta rufe ta. Ta san ya ga duk abin da ke faruwa. Jikinta ne ya yi sanyi, ta inda har ya yi nasarar ƙwatar key ɗin a hannunta, ba ta sani ba. Ya kalle ta fuska a murtuke ya ce, "Kina ji na ko?" Ɗaga kai ta yi tana kuka ya ce, "Na faɗa miki babu ruwanki da Sule ko?" Ta ɗaga kai, ya ce, "To ki yi min addu'a. Allah ya dawo da ni lafiya." Ta ce, "Yaya Sadam, Allah ya dawo da kai lafiya, ya tsare ka daga sharrin masu sharri." Ya ji daɗin wannan addu'ar da ta yi masa ya ce, "Amin amin, sai na dawo." Juyawa ya yi ya nufi inda motar shi take, tana tsaye ya tada motar ya fice daga gidan. Jikinta babu ƙwari, ta bar gurin. Suleiman na zaune a falo yana cika yana batsewa. Ta shiga, ko sallamar ta bai amsa ba ya ce, "Sayyada, zo nan." Ta je ta zauna kujerar da ke fuskantarsa, tana takurewa. Ya ce, "Ina maganar da na yi miki kwanakin baya?" Ta ce, "Wace iriyar magana ce, Yaya Suleiman?" Ya ce, "Kin manta kenan, saboda ba maganar ce a gabanki ba ko?" Ta yi shiru. Ya ce, "Na ga kin soma sakin jikinki da Sadam. Kin manta abin da na ce miki ko?" Sayyada ta yi shiru tana sauraron sa ya ce, "Sadam cutarki zai yi. Na yi miki rantsuwa da Allah ba son ki yake ba. Saboda haka nake baki shawarar ki kiyaye. Kar ki kuskura ki bashi kanki, ma'ana kar ki kuskura ya san ki a matsayin ƴa mace. Na tabbatar da cewar idan ya riga ya san ki a mace, shi kenan kin gama aiki a gurinsa. Sakin ki zai yi ya cuce ki." Sayyada ta shiga tunanin maganar Suleiman.
Sai ta soma gasgatawa, domin kusan kullum idan saɓani ya shiga tsakaninsu da Sadam ɗin, ya dinga maganar rabuwa kenan. Anya kuwa maganar Suleiman ba abar dubawa ba ce? Yana da kyau ta tabbatar da ingancin santa a gurin Sadam ɗin. Ya ce, idan kin nutsu kin yi tunani, za ki ga Sadam bai damu da kowa ba, sai kansa, sai kuma aikinsa. Ya ɗauki aikinsa da mahimmanci sosai. So ina ganin zai iya sakinki saboda aikinsa. Saboda haka, ki yi wa kanki faɗa ki rage shigewa jikinsa. Ki yi nesa-nesa da shi. Hakan shi ne zai fi miki alkhairi. Sayyada ta ce, to yaya Suleiman, na gode da shawara. Insha Allahu zan yi yanda ka ce. Na gode ƙwarai da gaske. Suleiman ya saki fuska sosai. Ya ji daɗi da ta ɗauki maganarsa. Da alama kuma za ta yi amfani da ita. Ya ce, na ga wata waya sabuwar yayi irin ta mata, zan siyo miki, ke da Lubabatu. Sayyada ta washe bakinta ta ce, to yayi Suleiman, mun gode ƙwarai. Ya ce, yauwa baby na, bari ma na tashi na je na siyo muku yanzu. Sayyada ta ji wani iri yanda ya ce baby na. Ko Sadam baya kiranta da irin wannan sunan. Ko da yake tun tana yarinya yake kiranta da baby. Amma dai ya kamata ya daina tunda yanzu ita matar ƙaninsa ce. Yana shirin fita mama ta fito daga ɗaki da Luba take ta ce, ina za ka je kuma? Lubabatu na son magana da kai. Ya ce, yanzu zan dawo mama. Ta ce, a'a, zo ka shiga ka ji ko menene. Ina lura da kai tun safe baka shiga ɗakin ba. Ya ce, mama, baƙi ne suka yi yawa, amma bari na shiga yanzu. Ba don ransa ya so ba ya nufi ɗakin da Luba take. Yana wani yamutsa fuska. Sam ya tsani ƙarnin jini. Shi fa baki ɗaya idan mace ta haihu tsanarta yake. Shi ya sa kwata-kwata baya son zuwa inda Luba take. Lubabatu na zaune gefen gado, ta yi wanka ta shirya tsaf, sai ƙamshin turare take yi. Amma kuma kana kallon fuskarta za ka san tana cikin baƙin ciki. Ya shiga da ƙaramar sallama, sai ya tsina fuska yake. Kan durowa ya zauna ya ce, Mama ta ce kina nema na, meye? Ta ɗago kanta tana kallonsa. Idanunta ya kawo ruwa ta ce, Suleiman, ashe so yana zama ƙiyayya? Me yasa tun kafin na aure ka baka faɗa min aƙidunka ba? Me yasa baka sanar da ni tsarinka ba? Za ka bar ni ina ta wahala ni kaɗai. Ka yi man ciki, ka dinga azabtar da ni. Ke, saurara min haka. Suleiman ya katse ta yana shan kunu ya ce, idan kina ganin takura miki nake, hanya a buɗe take. Babu wanda ya riƙe miki ƙafafu. Ki yi tafiyarki. Idan kuma kina ganin za ki ci gaba da zama, shi kenan. Ni ba na son surutai da maganar banza. Haihuwa ce ba na so, don ban shirya yin ta ba a yanzu. Saboda haka, shawara ya rage naki. Rigar shi ya buge ya kama hanya ya fita. Daga ɗakin Lubabatu ta kwanta kan gado. Tana wani irin kuka na tsantsar baƙin ciki da nadama. Suleiman ya yaudare ta. Ta ƙi kowa saboda shi. Ta wulaƙanta samarinta saboda shi. Amma shi ne zai saka mata da sharri? Yanzu ya kamata ta yanke shawaran abin da zai taimake ta. Ko da ya fito falo ya gansu zaune, sai ya saki fuska cikin makirci ya ce, Mama, mun gama da ita, zan fita in dawo yanzu. Ta ce, to shi kenan. Yana fita mama ta ce, ina Sadam ne ko ya fita? Sayyada ta ce, ya ce a faɗa miki ya tafi aikin dare. Ta ce, to Ubangiji Allah ya tsare shi ya dawo da shi lafiya. Sayyada ta amsa da amin. Hira suke yi, Alhaji Auwal ya shigo. Hannunsa riƙe da ƙaramar jakar kasuwa. Sayyada ta miƙe da sauri ta isa inda yake. Jakar ta karɓa tana masa sannu da zuwa. Ya amsa yana tambayar ta mutanen Dabi. Ta ce kowa lafiya. Ya ce wataƙila ni ma weekend ɗina na yi a can. Ta ce ai kuwa dai da su Baba sun ji daɗi. Ya ce insha Allah zan je. Ɗaki ya nufa, mama ta miƙe ta bi bayansa. Bayan ta karɓi jakarsa da ke hannun Sayyada. Sayyada ta zauna a falo tana tunanin maganarsu da Suleiman. Gaskiya ya kamata ta fara gwada Sadam.
To ma yi sauraro, bari mu dakata.